Abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a kan mita 88.5 da lafiyar muryar zamani tare da abokiyar aiki.
Jama'a, assalamu alaikum, fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Sunana Nafisa Ahmad.
To insha Allahu tare da Nafisa Ahmad din zamu kai wannan shiri ga gaci, kuma na san dai ga masu bibiyar wannan shiri na Duniya Labari sun san har yanzu labarin ita wannan baiwar Allah wacce ta tsunduma cikin musulunci, a ƙarshe ma take fatan ta mutu a cikin musuluncin, ya janyo ko in ce ya zama ya samu rassa wato nan da can, wanda wannan labari babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce masha Allah, domin dai wannan labari ya haifar da wasu abubuwa na fili da na ɓoye. Da yawa akwai abubuwan da wannan labari ya haifar wanda wasu za ku iya sani, wasu kuma yana da wahala saboda yanayin aiki, wanda kuma yana da wahala. Akwai abu wanda zaka ga idan akwai abin da zaka iya zuwa ka faɗa a rediyo, amma kuma akwai abin da sai dai kawai mu ce a taya mu da addu'a ga baki ɗaya. Duba da kullum idan aka ce kaya abin gari, to dama ka fuskanci ƙalubale daban-daban.
Dole.
Kuma wannan labari gaskiya gaskiya Nafisa ba abin da za mu ce sai godiya. Allah subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba.
Amin ya Allah.
Kin san a makon da ya gabata, da a wancan mako, a makon da ya gabata za mu karkare.
Kai fata a karkare ba.
To amma kuma sai kuma wani abin ya biyo baya.
Wanda dole sai an ɗaga ma abin kafa ya tsallako wannan satin.
To yanzu din ma fa idan banda dai watakila so muke ya zama mun karkare din ba, akwai abubuwa da yawa wanda ya biyo bayan.
Bukata a fito da su
Shi yasa a makon da ya gabata nake cewa insha Allah za mu bibiyi mahukuntan wannan gida ya zama sun ware mana wani shirin daban wanda zai shafi irin wannan, wato na waɗanda suka musulunta, sannan da waɗanda suke burin su masu musulunta, domin dai suna bibiya. Kuma wannan shiri ba shi da buri na misali ya ci ma wani mutunci ko kuma a ce ya ɓata wani. Duk abin da muke ƙoƙarin kawo, mukan ƙoƙari ne mu kawo abin da ya daidai da addinin da kuma ya zama kai kanka ma ba a saba maka ba. Watakila shi yasa ma ya kasance abokanan zaman mu su kansu kiristocin suke bibiyar wannan shiri.
Haka ne.
To kafin mu je ga Malam Salu Isa Sani Mai Nage, wanda yau kin sa ka'ida Malam Mukutar Abdullahi Faragai shine yakan shigo Asabar.
Shine zai shigo Asabar.
To sun yi canji ya su ya su.
Sai gobe kenan.
Sun yi canji ya su ya su. A kuma kin san a makon da ya gabata akwai ita wannan baiwar Allah wanda lokacin da muka kira ta ma tana coci, wanda ta fito kuma mun ji yadda ta wato ta faffaɗi abubuwa Masu jan hankali da kuma irin ƙalubale da yawanci waɗanda suke da buri da shauƙi na shiga addinin musulunci suke fuskanta.
Ta faɗa abubuwa masu jan hankali. Na shiga suna so su shiga, amma kuma suna hango abin da zai biyo baya.
Sosai kuwa, kuma mu so muke fa ya kasance ka shigo ka kuma yi ƙoƙari ma ka janyo wasu.
Haka ne.
Sosai kuwa, amma dai ƙalubale kamar yadda kullum nake faɗa, ƙalubale dole sai ka fuskanta.
Dole ne.
Yanzu da haka misali akwai wanda mace ce wanda bahaushiya ce musulma, mijinta bahaushe ne musulmi, amma kuma za ki ga ana samun ƙalubale wanda wannan shi yake nuna miki ba dole ne ya kasance dan an auri wacce ba musulma ba shine ake samun kalubalen.
Ina.
Ai ko ina ana samu, kuma dukkan wanda ya ce zai yi musulunci, wallahi ko a cikin musuluncin kake ka fuska wato ka shirya ma fuskantar ƙalubale.
Dama akwai ƙalubale gaskiya.
Akwai ƙalubale. To shi yasa kullum muke faɗar cewar ba wai fa ƙalubale yana zuwa ne kawai wajen waɗanda suka musulunta ba, ba haka bane.
Ba haka bane.
Akwai wanda shi ma an haife shi ne a musuluncin, amma fa ƙalubalen da yake fuskanta na wasu abubuwan, to idan aka gaya maka To kai ma kanka zaka ce kila naka nafila ne.
Sosai.
Akwai wata wacce muka fara tattauna da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari tun da farko ɗin nan, ko in ce ba wacce muka fara tattauna da ita ba, wadda ita ma ta musulunta.
Wadda ta fara shigowa a farko kafin wannan.
Kafin wannan. Mun dan jima ai da labarinta.
Eh, an ɗan aƙalla za a yi shekara ɗaya da wani abu.
To wallahi shekaran jiya dama muna dan wayar ita haka, ta je can garinsu.
Mm.
Ta je garinsu. To shekaran jiya in gaya miki ne ta kiran wayar ta haka bata ɗauka ba.
Eh.
To jiya sai take gaya min, ta ce na ga miss call ɗinka, ta ce ai lokacin ina sel
To, subhanallahi.
na 'yan sanda, a nan na kwana. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi ta sha sauro kaza kaza da sauransu dai.
Allah sarki.
Me ya faru? Ta ce akwai wata yar uwa ta ce, yar yata ce.
Mm.
To tunda na ji yar yayarta, tunda ta je ta ce take ta sha'awar musulunci,
‘Yar yayarta kenan. Eh. Kai,
take ta sha'awa, idan ta ganta tana sallah a gabanta za ta yi, ta ce
kadda wadda ta riƙe ta nan.
a'a ba ita ba ce, wata yayar ce daban, kuma ba ma a garin suke zaune ba, amma sun zo.
Okay. Okay. Mhm.
Wallahi ko yarinyar nan kawai ta musuluntar da ita, ta ba ta kalmar shahada.
Babban magana.
To fa kuma family ɗaya.
Mm-mm. Shi ne ai kuma ita ma kaga kamar wannan ɗin ne ita ma ka familin nasu fa babu.
Eh mana, to a ƙarshe fa in gaya miki dole fa a tsare ta kwana.
Inna lillahi wa duk da ƴar uwarta ce.
‘Yar uwarta ce. Sai ya zama suna ta, to ita kuma yarinya wannan da ina gani in Allah da a shiri, wato shirin da muka ce in Allah da nan gaba mahukuntan suna na suna duba, ita ma za mu kira ta kai tsaye.
Mm.
Wallahi sai ai ga miki sai yadda ta sha wahala a cikin, ta ce man sauro doji sauro shekaran jiyan nan kamar ba za ta kwana ba.
Gwagwarmaya. Allah sarki ba komai ta yi
Kuma ita yarinyar da ta musulunta din ta bujiri, ta ce ita wallahi musulunci za ta yi.
tana nan a ciki.
Har ma ta faɗi wasu kalamai, ta ce ai da da nike kaza nike kaza nike kaza, wasu abubuwa na sabo, ta ce ai ba ku hana ni ba.
Mm. Mm.
Ta ce amma yanzu dan na ce zan yi, ga ta ita tana yi, kuma duk wanda ya ganta duk kowa ya san ta canja, ta fi yanzu ta fi duk 'yan gidan nan kyau.
Allah sarki.
Take faɗa fa.
Yi hasken musulunci.
Ta bujiri. To wallahi yanzu da haka da safen nan take gaya ma a yanzu da haka ta ma ɗauke ta ta tura ta wani garin ita fa wannan.
Mm-mm. Babban magana.
To wannan haka ake so, haka ake so.
Mm.
Kuma wannan yana nuna miki kyawawar ɗabi'u da kullum muke ta kira, ya zama kana da kyawawan ɗabi'u da zaka nuna, ba fa wai ga wai musulmi ɗan uwanka kaɗai ba, ga dukkan wani wanda zai a to bari ki ji kaɗan daga ciki.
Da Allah ya haɗa ku mu'amala da shi ba?
A lokacin da ta je da damuna, ta ce min wayarta ta siyar ta ba babanta ya sai taki.
Mm. Allah sarki.
Tun daga nan dama ita ce auta in baki manta ba a labarin.
Ita ce ‘yar auta tabbas.
Sai ya zama yana gaya mata duk idan zai fita akwai shakuwa, sai ya ce mata me kike so in so miki?
Kuma dama akwai shaƙuwa da ƙauna a tsakaninsu. Mm.
Sai ta ce ni musulunci kawai nake so kai.
Allah sarki.
Ki duba zafin da suka yi mata a baya, amma sai dariya sai ce to ki ci gaba da mun addu'a, ki ci gaba da mun addu'a.
Mm. Tunda sun fahimce ta daga baya.
Ta ce shi ya siyo mata da duma, shi ya siyo mata carbi,
Allah, Allah.
Mm-mm.
har da carbi shi ya siyo mata.
Ikon.
To wannan yana nuna maka kyawawan ɗabi'u shi yake haifar da dukkan abin da zai faru a gaba.
Mm.
To Malam Salu Isa, kar mu cinye, barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Na'am, lokaci ba. To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan mun tashi lafiya.
Kuma insha Allahu ina albishir ga ɗaukacin masu sauraro, inda aka ci gaba da bin mu, da zarar wato lokaci yayi na shirin da za mu bujiro muku da shi insha Allahu, to zai zama duk irin waɗannan abubuwan za mu rinka kawo muku a ciki, da su kansu waɗanda suke musulunta irin ƙoƙari da gwagwarmaya da suke yi na ƙoƙarin su ɗauko wasu su janyo su, kyawawan ɗabi'unsu da suke yi da 'yan uwa da sauransu da sauransu, akwai su da yawa. Kuma na san kai ma dai na san ina sana na kawo wannan magana saboda gaba ce wacce a makon da ya gabata ita wannan baiwar Allah da ta kira waya kusan suna da karsashi da niyya na ƙoƙari na ta shigo musuluncin.
Sosai sosai. Na'am. Na sosai.
To amma kuma halayyar wasu duk da shi yasa na kawo tun a farko na ce ƙalubalen ma fa ko a musulunci shi ma musulmin yana fuskantar ƙalubale tsakanin shi da ɗan uwansa.
Halayen wasu daga cikin mutanenmu.
Don haka shi ne dalilin da yasa a makon da ya gabata muka ce za mu ɗora wannan makon.
Na'am, na'am.
Don haka malam, me ya kamata ne a ce su al'umma?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Wallahu ala ma naqulu wakil. Wa ma tawfiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. To jama'a masu saurari, ina ƙare mana sallama a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Mazu, wannan magana da ka ɗauko ita ce wacce muka yi matashiya da ita wancan satin.
Haka.
Amma kafin gangara kanta, ina gani akwai wata muhimmiyar gaba da ya kamata mu tattauna. A ita ma na ɗauko ta wancan satin.
To.
Shine wato alaƙar da take tsakanin addinin Musulunci da Kiristanci. Da yawa wasu ba su fahimta ba.
To.
Shi addinin Musulunci da addinin Kiristanci addini ne na fahimtar juna. Fahimtar juna ce zunzurutu tsakaninmu da Kiristoci, ƙwarai da gaske.
Tsakanin waɗannan addinan.
Wato saɓanin dan nushi aka yi dole. Ubangiji Subhanahu ta'ala ya faɗi cewa ya kasa mutane gida uku a cikin Suratul Ma'ida. Yana cewa wato waɗanda suke tsananin ƙin addinin Musulunci, in ji Ubangiji, ya ce Yahuda ne.
To.
Shi sa aka samu hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Annabi sallallahu ya ba da labari ya ce da ba Yahudi zai haɗu da wani musulmi a wani surƙuƙi, daga shi sai shi, kowace irin mu'amala za su shirya ta alkhairi sai ya nufi ya kashe shi.
Me yasa kenan?
I su ne masu ƙin musulunci, Yahudawa. Na biyu sai Allah ya ce wato su ne mushrikai. Ai da take cikin Suratul Ma'ida. Ubangiji yana cewa wala tajidanna, wato latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Ubangiji ya ce hakika tabbas wallahi zaka samu masu tsananin gaba da addinin Musulunci da muminai su ne Yahudawa. Waɗanda suka biyo bayan Yahuda a ƙin musulunci da musulmai su ne wallazina ashraku.
Mushrikai.
Mushrikai su ne kamar maguzawa, su ne majus, waɗanda suke bauta wani abu ba addinin sama ba, kamar masu bautar gunki, masu bautar rana, masu bautar something like that dai. To su ne sahu na biyu. Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda suke fi son musulunci, suke kusa da musulmi, suke da wato nan da nan su gane musulunci, kuma suke son ma musulmin, sai Allah ya ce su ne Kiristoci. Kamar an tambayi Ubangiji, akwai jumla mahazufa muƙaddara, kamar me yasa to za a ce Kiristoci sun fi kusa da su fahimci addinin Musulunci, su gane musulunci ba abokin faɗan su ba ne ba, musulmi ma su fahimci cewa Kiristoci ba abokan rigiman mu ba ne ba, su ma su fahimta ba abokan rigima ne, abokan fahimta ne su, wato sun ɗan kaucewa hanya ne, kamar da Allah ya kira su a wata ayar ya ce su dalina ne, su kuma Yahuda Allah ya kira su da magadubi alaihim. To ma'ana shi wanda bai gane hanya ba, kana ɗan sa mai cocilan ka haska mai ka ce ai ka ga hanya Ganewa zai yi.
Sai gane hanyar.
Wanda bai fahimce ka ba, da yawa mutum yana da gima da kai, wanda bai fahimce ka ba, la'alla rashin fahimtar ne yasa yake rigima da kai. Da zai fahimce ka, rigima ta ƙare, saboda ai bakin ka yake ba, sabanin fahimta ne. Da za ka haska masa, ko Allah ya sa ya haska masa, sai ka ga ba rigima, saboda ba ƙiyayya wace. Sai Allah ya ce to me ya jawo Kiristoci ba su da rigima da musulunci irin na gaske, me ya jawo? Sai ce bi anna minhumul qissisina war ruhban, waɗanda suka cika a ilimi, suka kai matsayi a ilimi, ilimin su yayi nisa a Kiristanci, suka kai mukamin enumerate a allama, suka zama shehunnai na gaske a ilimin Kiristanci.
Wato masu ilimin ciki.
Ubangiji ya ce ana a cikinsu a suke. Da haka wannan masu ilimin yasa ba sa kin musulunci, sun san addinin Musulunci.
Wannan gabar ta wato akwai pasto da muka yi hira da shi ta waya ɗin nan, ya gaya min haka.
To.
Ya ce ma in dai mutum akwai gurin da kake kawai in dai ka kai zaka ga musulunci kawai kake hange.
Sosai.
Ya faɗa.
Ai Malam Ma'azu, na gaya ma kwanaki, na ce ma waɗanda suka fara ba musulunci gudunmuwa lokacin da musulunci ya rasa mataimaki, lokacin da musulmi sahabban Annabi suka rasa inda za su je su sarara, Lokacin da sahabbai suka rasa inda za su je su samu iskar yanci, lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi suka aka tsangwame su, Kiristoci ne suka fara taimakon musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirista su suka fara taimaka musulmi. Ta yaya? Aka ce duk duniyan nan sahabbai sun rasa inda za su je su samu sanyi sai wajen wannan Najashi. Shi kuma Najashi fa Kirista ne, amma gangaren ne a ilimi. Shi yasa bai da rigima da musulunci. Sahabbai sama da su 83 suka yi hijira daga Hijaz suka gangaro nan Afirka, suka shiga cikin Ethiopia, Habasha, suka samu walwala, suka samu farin ciki, suka samu yanci. Bayan daular ta Kiristanci ce, shugaban ƙasar Kirista ne, kuma ya ba su wato yanci.
Kirista ne.
Ƙarshe Ubangiji da kariya.
Da kariya.
Ƙarshe Ubangiji ya ba da labari akan cewa sai da ya ji Alƙur'ani, sai da ya believing da musulunci, saboda me? Ya karanta Injila tintini. Saboda haka ko da mu a cikin mu musulmi mu fahimta cewa Kiristoci ba abokan rigiman mu ba ne ba. Su ma malaman cikinsu sun sani musulmi ba abokan rigiman mu ba ne ba, mu abokan juna ne, abokan juna ne. A inda muka rabu da su, wannan Trinity din da suka shiga. Yanzu wanda ya halicci samman nan, Malam Ma'azu, kalli fa ubangijin da ya halicci masarautar sama, ya halicci ƙasa, ya halicci girman duniyan nan, bai taɓa gajiyawa ba, ka ce za ka dangana mai mata.
Subhanallah.
Ai ƙazanta ce, ai ƙazanta ce. Ta'alallah an zalika. Wato ko a science na tunani mai kyau, kai ka san Allah bai kamata a ce yana da ɗa ba, ko da ba ayoyi ba hadisi.
A tunani na ɗan adam.
A tunani na ɗan adam mai kyau, ya kamata a tsarkake Allah daga cewa wane ma ɗan Allah ne, ko wane ita ma Allah ce, ko wane kaza ne. A tunani mai kyau, ko da ba hujjoji, idan ka kalli girman Allah da buwayarsa, ko zuwa da ranar nan da yake, ya zo da dare, ya zo da wayewar gari, ya zo da wata, kuma ba a taɓa gajiya ba millions na shekaru.
Mutum ya ma kalli kansa kawai.
Halittar kanka kawai.
Eh, sosai.
Lalle ya kamata ko da a tunani mai kyau, ya kamata lalle a tsarkake Allah daga cewa shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Wannan ita ce ansar da Shehul Islam Ibn Taymiyyah a wata kasida da ya kawo a cikin Aljawab Sahih liman baddala dinil masih ya tambayoyi a ciki. A tunani ma ne mai kyau na science na wankakkiyar ƙwaƙwalwa, kai ka san Allah bai kamata a raba masa abokin tarayya ba. Balantana a ce shi sa Allah a cikin wata ayar sai ya ce da Isa da Maryamu fa suna cin abinci. Kana ya akula ni da'am, da Isa da mahaifiyarsa Maryam suna fa cin abinci. Me Allah yake so ya ce a nan? Ubangiji yana so ya nuna mana cewa ashe duk mutumin, duk abin halittar da zai ci abinci gazajji ne. Haka ne ko?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Iya yunwa za ta rikita shi, iya yunwa za ta ruɗa shi, amma kuma a jingina shi a ce Allah yana da ɗa ko yana da mata, to kaji inda muka rabu.
Subhanallah.
Da za su tsarkake Ubangiji, kuma shine yafi kyau ma su wanke Allah cewa shi kadai ne bai da abokin tarayya a tunani mai kyau ma kawai.
Shikenan.
Ai ya kamata a yi haka, Malam Ma'azu.
Gaskiya ne.
Abuwayarsa da girman ƙudurarsa da ikonsa. Ko ga kunan an ce ko mata ba sa son kishiya. To ya kuma wanda ya halicci sammai da ƙasai. To mu karasa ayar, sai Ubangiji ya ce wa iza wa annahum la yastakbirun. Su irin wannan da suka yi nisa a fahimta addinin Kiristanci da kuma wato ruhuban nasu, ruhuban an ce jam'u rahib, akwai sufaye a cikinsu masu yawan ibada wanda ake gina musu sauma'a
A cikin Kiristocin.
Cikin kiristoci akwai masu tsananin ibada, kamar yadda a tarihi mun samu akwai su Bahira ar-Rahib, wanda zaka ga wa'annan suna da tsananin riƙo da Allah da bin Allah. Allah ya ce su ma ba sa gaba da musulunci, saboda mai ilimin su da ibadarsu ta kai da su gane cewa musulunci ba abokin rigimar su ba ne ba, ba rigima tsakaninmu da su. Na gaya maka sahabbai da suka gangaro nan Afirka, Ethiopia, sun samu yanci kuma kiristoci ne. Sannan kalli Bahira, shi ne ya fara gane Annabi alaihi salatu wasallam tun Annabi yana dan matashi. Kirista ne. Ya ga wan babansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan shi ne wanda A Injila ta Annabi Isa aka ba da bisharar zai zo, na ga siffarsa, shine kaza, shine kaza, ka kula da shi, saboda sun san shi, kar su je su yi masa wani abu. Kalli Sayyidina Waraka bin Nofal, Waraqatu bin Nofal, shi ma Kirista ne wannan, shi ma ya rasu ne tun kafin ma a aiko Annabi, baffan na Khadija ne. Yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo mai da magana tana so ta aure Annabi, ya kalli manzon Allah ya ce da kin yi arzikin da babu sama da shi. Ya ce wannan annabi ne, Annabi Musa ya yi maganarsa, Annabi Isa ya yi maganarsa a addininmu na Kiristanci. Ya ce da zan kai lokacin da za a bashi risala, ni ne mabiyinsa na farko.
Number one.
Ya kira manzon Allah ya dinga masa maganganu, maganganu, maganganu. To don haka wato babu rigima a cikin tsakaninmu da Kiristoci. Domin me? Sun ba malaman cikin su manya, sun taimaki musulunci.
Sun ba wa addinin gudunmawa.
Sun ba shi ta hanyar hijira. Wannan hijirar da aka yi ta farko zuwa Habasha, Najashi, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a ayunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Duk lokacin da irin wa'annan manyan masana a Kiristanci suka ji ayoyin Qur'ani, hawaye suke. Anan Ibn Kasir a tafsirinsa ya ce sai da Najashi ya tura mutum tsakanin kisasiyin da Allah yake faɗi da rahubaniyin, sai da ya tura mutum 12 suka karɓi musulunci.
Mutum
12. Mutum bakwai kisisiyin ne wanda suka yi nisa a ilimin sanin addinin Kiristanci. Mutum bakwai biyar kuma su kuma manyan masu bauta ne a coci. Ya ce a wata ruwa an ce su 50 ne, a wata ruwa an ce su 60 ne, a wata ruwa an ce su 70 ne sun je Madina. Kiristoci ne sun karɓi musulunci. A nan idan ka koma sai ka ga cewa Ubangiji ya yabi Kiristoci a cikin wata aya ta Alƙur'ani, waɗanda amma fa suka gane Kiristanci.
Suka gane.
Nake magana. Suka san menene musulunci. Sai Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladina ittaba'uhu ra'afatan wa rahama wa rahama. Waɗanda suka bi Annabi Isa, suka yi addinin Kiristanci kafin a gurɓata shi, a ɓata cin, a lalata shi da wancan Trinity ɗin. Mun sanya ra'afa, jin kai da rahama a zuciyoyin waɗanda suka bi Almasihu, Annabi Isa. Shi sa zaka ga kusan duk irin kyawawan abubuwa da aka umarci musulmi da shi fa, su ma fa haka aka gaya musu: kar ku dinga cin amana, kar ku dinga ƙarerayi, kar ku dinga giba, kar ku sha giya, kar ku ci alhanzir, kar ku ci alade, kar ku gaba da junanku, kar ku bata yan uwanku, kar ku lalata duk abin da aka hana mu.
Su ma
haka aka hana su. Sannan kuma duk abun da yake na ibada haka. Sai na gaya maka kamar yadda malamai suka kakkawo cewa dukkanin littattafai, kamar littattafai guda biyar da na faɗa, akwai Arradul Jami alaman Harrafal Injil na Abi Hamid al-Ghazali, akwai Bidayatul Hayara fi naqdil kalamil Yahudi wan Nasara na wato Shamsuddin al-Imam Ibn al-Jawzi, Ibn al-Qayyim, akwai shi wani Aljawabu Sahih, akwai Ibn Hazmin a cikin Alfisal nasa. Wato sun kawo cewa wa'annan manyan malaman cewa su Kiristoci mafi yawansu da suke rigima da musulunci, wa'anda fa ba su gane fa musulunci ba ne.
Kuma wataƙila ba ma su gane Kiristancin ba ma.
Ai ba su gane shi ba.
Sosai.
In sun yi nisa a saninsa, to ba za su yi
To ma sauraro dai, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da Alifin Muryar Zamani. Za mu je sashin talla, idan muka dawo sai mu dora.
Duniya Labari. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta.
To madalla masu sauraro, kar da kuma ta kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da Alifin Muryar Zamani tare da Nafis Ahmad da kuma Mu'az Musa Ibrahim. Kuma kafin mu je ga sashin tallakun jimu da Malam Salihu Isa Sani Mai Nage, wanda yake mana sharhi da ya tsawaita game da labarin baiwar Allah na wacce ta musulunta, wacce kuma dai labarin nata ne wato za a iya cewa ya shiga ya fita, ya haifar da wasu abubuwa, ko a ce Ya yi zamiya zuwa ga wasu abubuwan wanda ya kamata a ce al'umma mun ji kuma mun yi ƙoƙarin gyarawa. Duba da kullum dai ƙoƙarin da ake yi shine ka yi ƙoƙari ka kyautata ma kanka zato kai kanka, sannan ka kyautata ma wani. To za mu je a gaba ta biyu wajen Malam Salu, amma kafin nan za mu karanta wannan sako na Walfa British English College. A makarantar Walfa British English College tare da tallafin Bishal Educational Foundation, cibiyar da take tallafa wa ilimin manya a Nigeria, wanda har yanzu suna ɗaukar ɗalibai waɗanda ba su taɓa karatun boko ba a faɗin jihar Kano a ƙananan hukumomi 44. Za a koyar da rubutu da karatu na Hausa da na Turanci tare da koyon magana da Turanci kyauta har tsawon shekara ɗaya tare da samun tallafin karatu. Masu sha'awar cin wannan moriyar za su taho da hotuna guda biyu tare da ₦5,000 kacal. Akwai karatun ƙaramar diploma da kuma ta Turanci zalla a tsawon wata 6 ga ɗalibai da suka kammala karatun secondary school ko gaba da secondary school kuma suke da sha'awar bunƙasa turancinsu tare da koyon public speaking, wato salo na iya magana a cikin mutane. Idan an tashi zuwa cike fom za a taho da hotuna guda biyu tare da photocopy na WAEC ko NECO da kuma ₦5,000 kacal. Wannan karatuttuka ana yin su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai. Maza da mata, matan aure, zawarawa duk suna iya cin shiga wannan karatu, amma dai banda yara ƙanana. Domin ƙarin bayani ana iya zuwa ofis ɗinmu namba B5 Alhamsat Towers, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a nan Kano, ko kuma a kira wannan namba 08066666915, wato 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makarantar. To masu sauraro dai kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da lafiyar muryar zamani tare da Nafisa Ahmad da kuma Mu'az Musa Ibrahim. Insha Allahu a ƙarshe akwai maganganu wanda Malam Aliyu Fage, wato ma'aikaci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya turo mana game da labarin da muka karkare shi na ita wancan baiwar Allah. To Allah ya ara mana lokaci ya zama mun saurari. Ya daɗe da turowa Malam Salu tun lokacin da aka gama labarin, amma gaɓoɓi gaɓoɓi da suke ta biyo bayan shirin ya sa kusan in Allah da amma yau muna fata. Malam, kafin mu je ga sashin talla, kana gaya mana yadda ya kamata a ce wato musulmi ya kasance tun daga magabata abin da suka yi, sannan kuma ko a ce Kiristan ma kansa ga kuma wato irin tagomashin da suka yi wa addinin musulunci. Wace gaba za mu kalla, tunda akwai wancan gaba wacce ita wancan baiwar Allah na mu'amala ɗin nan?
Ita ce gaba ta biyu dama.
To.
Wato a ku duk mun riga mun sani a cikin Alkur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa da kyawawan ɗabi'u Allah ya turo shi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda yake faɗi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai da Allah ya rantsuwa ta akidi biyu, rantsuwa biyu a aya ɗaya. Ya ce wallahi kayi ado da kyawawan halaye. Don haka a wani maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Ni fa aiko ni ma da Allah yi a matsayina na annabin ƙarshe, daga kan annabi ba wani annabi, an gama. To an aiko ni ne domin na ci gaba da tabbatar da kyawawan halaye a tsakanin halitta. Wato ta yaya za a yi swapping ɗin mutane daga munanan halaye su zama mutanen kirki.
Ɗabi'u Haka.
Shi yasa a wata ma'anan faɗar da zai ce addinu al-mu'amala. Kyakkyawan mu'amala shine fa musulunci. To da yawa wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmi sun ƙi su fahimci cewa ba iya wannan shika-shikan guda biyar, yin sallah, azumi, hajji, zakka, su kaɗai ne musulunci ba. Da yawa wasu ba su fahimta ba. A'a, abinda suka yi ado ga yin sallah, suka yi wa azumi ado, suka yi wa zakka ado, suka yi wa aikin hajji ado, suka yi wa imani da Allah da manzon Allah ado, su ne kyawawan halaye. Kenan da ashe kyawawan halaye manzon Allah ya mamaye duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Na gaya maka akwai wani Krista, Krista ne kuma profesa ne, duniya ta ji shi, da ya yi rubutu akan kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine Michael H. Hart.
Mm.
Michael H. Hart wanda ya rubuta The 100 People Most Influential.
Mm. Mm.
Wasu mutane da ya rankin su 100 da ya ce duk duniya ba irinsu. Ya ce duk duniya mutane 100n nan ba ban ga mai darajar su ba. Kirista ne ba.
Mm.
Amma sai ya ce lamba 1, lamba farko ya ce Muhammad.
Prophet sallallahu alaihi wasallam.
A forward ɗin littafin ya ce na san wasu daga cikin waɗanda suke sun san ni ba musulmi ba ne ba. Kiristanci nake bi, za su ga me yasa zan haka.
Mm.
Ya ce a bincike na yi, tun da professor ne na history, bincike na yi na gaske na gano cewa lalle Muhammad ya cancanci abin yau.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda dalili kaza, halayen kyawawa kaza, halaye kyawawa kaza, halaye kyawawa kaza, halaye kyawawa kaza. Yadda lissafawa. Ya fito cikin al'ummar da suke a Sahara suke rayuwa, amma ya zo da ilimai, ya zo da waye, ya ce kaza, ya ce nasara. Ƙarshe kawo, ƙarshe kawo, har dai daga ƙarshe wurin ina ji mataki na huɗu ne sa Jesus, Annabi Isa.
Mm.
Me yasa na kai wannan maganar? Cewa manzon Allah annabinmu shi ya zo ma da kyawawan halaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata ai ya kamata mu koyi da annabi.
Kuma yake umarni a yi.
An ce manzon Allah mafi yawan duk waɗanda suka musulunta tsakanin Makka da Madina kyawawan halayensa ne suka bi shi.
Mm.
Kyawawan halaye shi ya jawo suka bi manzon Allah.
Mm.
Fasanta ɗin yawan waɗanda suka musulunta a cikin sahabbai
Wato ma'ana ba da kyara da tsangwama.
ba da ko tsawa ko fosin, ba da wannan ba ne ba. Wato da kyawawan ɗabi'unsa ne. Kamar yadda aka ce wato kaso 75 cikin 100 na wayanda suka shiga addinin musulunci kalar kyawawan halayen manzon Allah suka kalla sai suka musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka addinin musulunci ya dinga kai kansa ta kan kyawawan halaye. Da haka idan mutum musulmi ne yake yin wannan ɗabi'o'i kyawawa na ƙin, ta ina aka ce ma ka ƙi wanda ba musulmi ba? A musulunci ba wannan gurin. Kawai abin da aka ce ka kyautata mu'amalarka da wanda ma ba musulmi ba.
Mm.
Ka kyautata. Ka kyautata mu'amalarka, haka ayoyi suka nuna, ka kyautata. Shi kuma can kai ka dinga ƙoƙarin kiransa da hikima da da'awa. Shi sa a musulunci aka ce ka yi karatu.
Mm.
Ka yi karatu. Shine farkon abin da ya fara sauka a addinin mu.
Sosai.
A addinin mu. Saboda in dai ka yi karatu to ba wanda zai ja ka jani talau.
Kawai ya zama a jaka nan
A fuska can a cilla ka can. Kuma in dai a musulunci aka ce ka yi karatu to ya baka tsaba da tsakuwa ne ka tantance gaskiya.
karairayi
To yanzu malam Azu wanda bai shirya kansa ba zai ce je ka karanta.
ba zai yiwu ba.
Wannan ma yana nuna gaskiya addinin musulunci da ya ce kawai yi karatu.
Mm. Yi karatu.
Musulunci ya shirya kenan. Wato idan da musulunci bai shirya ba ba zai yi umarni ya yi karatu ba.
Mm.
Saboda da karatu ne kake gane fari da baki, kake gane batacce daga, kake gane mai kyau da mara kyau.
Da mara kyau.
To sai ce yi karatu. Ba kuma ana gaya iya musulmi ba. Shela ce ta duniya. Shela ce ta duniya. Da haka muna kira ga ƴan uwanmu mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu gyara halayenmu. Mu gyara halayenmu. Yana daga weaknesses ɗin da muka samu a duniya a yanzu, muna da rauni na wato kyautata alaƙoƙinmu da ƴan uwanmu, wanda zaka ga wannan ya jawo da yawa abubuwa ba su da daɗin ji.
Mm.
Kuma bayan Allah nan Allah ya haɗa mu ƙasan mu ɗaya, ƴan uwanmu ne, muna tare. Don haka bai kamata mu zo muna ɓata junanmu ba. Wannan ya ce wani ba musulmi, wannan ya zo ya ce ai kai kaza ne. A'a, babu wannan. Mu'amalan nan da musulunci ya zo da ita, ita fa Allah yake so. Shi yasa zaka ga wasu ayoyi Alƙur'ani Allah yana kira cewa in aka yi maka mummuna to ka bi da kyakkyawa.
Ka yi kyakkyawa. Mm.
Ka gani ko? Sai a wata sai ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatan ka annahu waliyyun hamim. Wanda idan kai masa mummuna abu, kai kuma sai ka kau da kai sai kai masa kyakkyawa, to idan da adawa tsakaninka da shi zai canja ya zamo waliyun hamim, masoyi mai zafin soyayya.
Kyakkyawa. Mm.
Alhamim masoyi da yake da zafin ƙauna, to zai zama haka.
Wato idan in ɗan koma baya kamar yadda a labarin da muka karkare na ita wancan baiwar Allah, inda iyayenta suke cewa ta daina mu'amala da waɗancan musulmai, ta daina zuwa gidansu da sauransu. Ta ce ita kuma zuwan da take sai ta ga ba haka ba. Ta ga suna kyautata mata, ta ce idan ta zo gidan sai ta ga ana haba-haba da ita, a siyo mata wannan, a siyo mata wannan.
To kaga wa'annan sun yi aiki da musulunci. Allah, Allah sun yi aiki.
Kaga sun yi aiki na gaske.
To haka aiki.
Mm.
Shi a musulunci mu ce mana ma aka yi alkur'ani in dai banu adama ne, Allah ce to na gama girmama shi, ba za ka wulaƙanta shi ba.
Mm.
In dai dan adam ne.
Haka Alƙur'ani ya zo mana da shi, ya ce na girmama ɗan adam, na girmama shi. Da haka a wannan tafdili da Allah ya wa ɗan adam yana da wasu kariya a musulunci da ba za ka ci zarafinsa ba, ba za ka aibata shi ba, ba za ka ba shi baya ba, ba za ka yi mai hassada ba, ba za ka yi masa juya masa baya ba, ba za ka yi mai kallon banza ba. A iya a matsayinsa na ɗan adam fa kawai. To shi ne malamai suka ce lalle da a ce za mu yi koyi da shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, mu koyi da sahabban annabinmu sallallahu alaihi wasallam, ba za mu zama haka ba malam Ma'azu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tarwatsewan ma da muka yi ba za mu yi ba. Wannan shine. Dan haka idan ka koma za ka ga su kuma a aikace waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna wannan saboda sun koya daga gare shi. Shine ya jawo za ka ga da yawa wasu sun zo sun musulunta, kamar irin su wannan Wahab bin Munabbih, ka gani ko, irin su Ka'abul Ahbar, irin su Tamimud Dari. Wayannan duk bayan wafatin Annabi lokacin asarar sahaba, lokacin ainihin tabi'ina suka zo suka musulunta. Kuma kowancen satin na yin magana kunzumin kiristoci ɗaruruwa 50, 60, 10, runduna runduna sun sha zuwa Madina ga manzon Allah musulunta. Wannan haka yake, kuma an rubuta da yarika daban-daban, har yanzu duniya bata ga mutum irin manzon Allah ba ta fuskar kyawun halaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
An rubuta da Larabci, an rubuta da Turanci, an rubuta da Latin, an rubuta da Greek, duk yaran da ka sani an rubuta cewa wannan abin yaban namu sallallahu alaihi wasallam ba a gan shi da wata makusa ba. To ta yaya ba za mu koyi da shi ba?
Kuma mun ce mu mabiyansa ne.
Mu mabiyansa ne. Ka gani ko? Dan haka muna kira ga ƴan uwanmu dan Allah mu daina wannan ɗabi'u, mu so junanmu. Kuma wannan yarinyar ta yi wata magana a ƙarshe da har yanzu ni ina ƙara jinta, da ta ce ita fa ta shirya ko ba za ta ji daɗi ba, so take ta mutu musulma. Ita dai ta mutu musulma. To daman abin da ake so kenan, cewa shi musulmi ana so ya kalli cewa duniyarsa kar tafi lahirarsa. So ake ya kalli cewa duk abin da zai zo masa na jarabawa to ya kalli fa ƙarshen sa fa ya kyau. To wannan wata gaba ce da ya kamata a ce mun jinjina mata.
Allah ya samu dace.
Amin.
To malam, ban sani ba ko za mu iya zuwa ga wannan magana kafin mu karkare.
Eh, da san so in karanta wani ɗan saƙo daga cikin maganganun magabata.
To mu je. To.
Wato Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ajabal lil masihi bainan nasara haisu qalu innal ilaha abu. Yace abun mamaki ga kiristoci su ce Annabi Isa Allah ne babansa. Yace wannan abun mamaki ne.
Abin mamaki.
Sun maƙalu ibnul ilaha ilahun. Kai suka ce shi ma ɗin ɗan Allahn Allah ne. Sun maƙamu bi jahalin abadu.
Subhanallah.
Kai ƙarshe ma akwai masu bauta mai.
Subhanallah.
Yace ya kamata a kalli girman Ubangiji. Kalli fa malam masu kalli ko zuwa da ruwan sama da Allah yake. Ya zo da zafi, ya zo da sanyi, ya zo da kaɗawar iska, ya zo da, ya zo da, ya zo da. Science ɗin tunaninka ba zai iya kama irin akan kanka akan bamban mamaki. Yanzu kai ya halitta kanka malam Ma'azu, duk duniya kai kaɗai ne Ma'azu. Kalar ka dai wannan Ma'azin duk duniya kai kaɗai ne. In ma ka mutu dai ba za a yi wani kalar ka ba sai dai wani. Ko ba haka ba ne ba?
Sai dai a ce kama.
A to kai ne?
A shi ne, sai dai a ce kama, kuma akan ce kama da wani ba wani ba.
Kama da wani? To kalli fa zai ce wa fi anfusukum, ko akan kanku sai kun gano ni, in ji Ubangiji. Kalli tamfurin na babban ɗan yatsa.
Kowanne nashi daban.
To wanda kowanne nasa daban shi za a ce yana da wanda yake wai kuma irinsa ne.
Ba zai yiwu ba.
Babban tamfurin ɗin nan ya nuna cewa Allah duk kowa ni na waɗannan tamfurin ɗina da na mahaifiyata da na mahaifina da na ɗana ba irin na ba ne. Sai kuma Ubangiji za a jingina masa kuma wani a ce wai irinsa ne. Sai a ce laisa kamislihi shay. Kowa bawa ne. Kowa bawa ne. Yace sama sai ta kamar ta kyakkece ta tarwatse lokacin da aka jingina mahalicci a ce yana da ɗa.
Subhanallah.
Sai ta tarwatse. Sai Shehul Islam ya ce sun maja bi shay'in ajaban minza hai su qalu bi annahum salabu. Yace wanda suka ce Allah babansa ne, kuma sai suka zo suka ce a ai gicciye shi akai.
To.
Yace ya za mutum yana ji yana kallo ya bari an gicciye mai da.
Kaga magana ce ta hikima.
Magana ce science, philosophy Alhaji ya ajiye ana. Wanda wato a tunani mai kyau ya kamata a yi irin tunani irin na musulmi. Abu Allah ɗin nan fa bai da aboki, bai da mataimaki. Yanzu kalli saman nan, bata taɓa ruguzuwa ba fa sama. Sama bata taɓa rusuwa ba, a ce yau gashi ta faɗo.
Ba gazawa.
Ha ba malam Ma'azu. Kalli fa sama. Halittar sama duk duniyar da ka je a haka take. Ba ran da aka taɓa cewa ai an ga sama ta faɗo. Subhanahu wataala. Saboda haka ba lokaci da sai mu sharhanci kasidar gaba ɗaya. Haka shi ma Imamul Ghazali ya kawo tasa a Abadul Masihi lana su'alin, ya ce kiristoci mana da wasu 'yan tambayoyi, nuridu jawabuhu min man da muna so kuwa ma ansa. Ji Imamul Ghazali a cikin Ar-Raddul Jamil ya ce ina da wasu tambayoyi da Allah ina so ku ban ansar su. Yace idza matal ilahu bi fi'li abdin yahudiyyin fama hazal ilahu. Yace idan Allah da aka ce shi ma Allah ne, ba Yahudi ya zo ya kashe shi, kuka gicciye Allah ko dan Allah, sai aka ce ga wani Bayahudi ya zo ya kashe shi, to wannan wani irin Allah ne da ya bari aka kashe shi? Kuma an zo an gicciye yin ba a ga inda yake ba.
Ba ga inda yake ba.
Amma kuma an ci gaba da ya zama ƙasa ya diddige, kuma yanzu kuma ba ce kuma har yanzu shi za a bauta.
Kaga abin ya saba wa hankali.
Ashe kenan ko da ba asari na tauhidi a hankali da filosofi da ganewa, ya kamata mahaliccin sammai da ƙasa ya tsarkake shi. Malam Ma'azu. Shi sa Annabi sallam Allah ya gaya masa a cikin wata aya. Wace aya ce? Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya ku Jiw, Yahudu da Nasara, Kiristoci, in ji manzon Allah, ka ce da su ga wata kalma da na zo da ita, irin wacce annabawan ku suka zo da ita, ni ma ita na zo da ita. Ma'ana duk annabawa sun zo da Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, bai da ɗa, bai da mata, bai da uwa, bai da uba, bai da farko, bai da ƙarshe. To wannan kalmar da Isa ya zo da ita, Musa ya zo da ita, Ibrahim ya zo da ita, ni ma irin wannan kalmar na zo da ita. Ku to Kiristoci, Yahuda, ku to. Me wacce kalma ce? Allah na abu da illallah. Kan mu bauta kowa sai shi shi kadai, wala nushrik bihi shay'an, kan mu raba wani abin tarayya da shi, wala takizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kan mu jingina wa Allah wasu ubangijai, a ce ai wani ma Allah ne, ai wani dan Allah ne, ai wani ma abin bauta ne, ci kan me haka, in ji Ubangiji. Amma fa in tawallau, in kuka kafe, kuka tubure, kuka ce sai kun shigar da wancan abun, to fa qulu bi ashhadu bi anna muslimun, ku zama shaida ni na wanke Ubangiji, na tsarkake shi, na wanke tauhidi na. Wannan shine abin da aka umarci manzon Allah alaihi wasallam shi.
sallallahu
Ana ta nuna lokaci.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da Alafin Muryar Zamani tare da Nafisa Ahmad da kuma Mu'az Musa Ibrahim, wanda kuma a yau da muna tare da Malam Salu Isa Sani Mai Nage. Malam ya ba mu ilimi da ilimai baki ɗaya. Fatan kuma shine ya kasance al'umma an yi aiki da ilimin da aka ɗauka, musamman dai gabar mu'amala ɗin ya kamata a ce mu kyautata mu'amala. Wani fa tsakanin shi da ɗan uwansa, ɗan uwansa, ɗan uwansa, kai makoci ma.
Subhanallah.
Wanda kowa ya sani abu ne abu da amma ba shi da mu'amala.
Sosai.
Akwai wanda yanzu ana gaya maka wane da wane da wane wane, kai da kanka zaka ce ba su da kai shi ma kansa ya san kansa.
Ya sani.
Ya san bai da mu'amala. To yayi ƙoƙari mana yayi abin da manzon Allah ya ce.
Kuma ko dan maka sami yabo a rayuwarka da ƙarshen rayuwarka. Saboda wani masani yana cewa duk wanda ya rayu sai mutane sun faɗi halinsa.
Sosai kuwa.
Dole ba za ka rufe su ba. To ko dan ka samu kanka kyakkyawan ambato, ya kamata ka zama mutumin kirki.
To Allah ya sa mu dace. Bari mu saurari a wannan maganganu na Malam Aliyu a wato Fage, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ko in ce ma'aikaci, wanda kuma dai maganganun da yawa sai dai mu tsakuro abin da za mu iya ji a daidai wannan lokaci, duba da lokacin ya tafi.
Barakatuh.
Wa alaikum salam.
To alhamdulillah, dangane da wannan labari ko bayani da aka yi, magana ce wadda take akwai farin ciki a ciki, akwai kuma abubuwa wanda suke wato na ɗan jin takaici yadda ba haka ya kamata ba a samu ba. Abin farin ciki shine na wannan batu na yarinya da Allah albarkace ta Kan wannan bayanai da kuma wannan asbab da Allah ya kawo ta cikin addinin musulunci, ba ma ita kadai ba, akwai masu sauraro da dama kamar yadda wannan evangelist ko fasto haka shi ma ya bayani na imani, akwai iri-irin suna nan da yawa masu ƙauna shiga musulunci, wanda yake wannan bayanai da yi yake musu da wurin shigowa cikin addinin musulunci, saboda yadda rayuwar mutum za ta kasance na al'amuran da ya shafi jin daɗin rayuwa ko kuma abubuwan da yake ya kamata. Babu shakka a rayuwa ko kuma jin daɗi zamantakewar rayuwa abu ne wanda yake babu wanda yake gudun wahala. To amma abin farin ciki da nake so in sanar da shi shine shi addinin musulunci wato makaranta ce ko sakandare ce ko jami'a ce makamancin haka, babu wanda zai zo a ce zai shiga makaranta kamar misali a ce jami'a, kuma sannan a ce in bai shiga jami'a nan ba yadda za a yi ya samu certificate na wannan na jami'a ko kuma na makaranta da ya gama. Dole ne sai ya shigo cikin makarantar nan. Kuma mu ɗauka a jami'a ne, wanda da ya shiga jami'a to ya zama ɗan jami'a. To amma ba duk wanda yake kuma cikin jami'an nan ba ne yake samun certificate a ƙarshen sa, sai wanda ya yi ƙoƙari. Saboda haka addinai ga su nan da yawa, amma duk wanda Allah ba zai turo addinai barkatai ba guda ɗaya ko abin da ya fi haka ya ce kuma duk nasa ne. Saboda haka babu tabbas addini guda ɗaya ne kamar da Allah yake guda ɗaya. Saboda haka duk wanda zai samu rabo sai ya shigo cikin musulunci. Shiga cikin musulunci ba automatic mutum ya ba shi rahama ba ne na aljanna ko kuma na sakamako. Dole sai ya aiki yanda Allah ya ce a yi da kuma yadda manzansa ya ce a yi. Saboda haka dole ne abu ka'idoji yadda shari'a ta riga ta tsara. Don haka na farko dai abu na farko shigowa musulunci. Shigowa na musulunci a nan ne zaka yi ƙoƙari ka samu certificate na ramar Ubangiji na sakamako kuma na shiga wato a aljanna. Abu na biyu dangane da wannan magana na kisas, dole ne al'amura na shiga yau da gobe na sha'anin rayuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale kamar yadda ya yi bayani cewa mutumin da ya shiga musulunci yana samun wasu tsangwame-tsangwame. Wannan ya zo daidai da bayanin da na yi kwanaki akan magana na ɗan Saudiya da aka yi, yadda mutanen mu suke zargin Laraba ko a ce suna da nuna bambanci da makamantansu, wanda ke kuma ba haka ba ne. A cikin saƙon da aka yi mu'amala da su, wato kaka kamar jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma watan su kaga jinsiya ne ana aka saukar da addini. To amma ya za a yi mu da muke mu a nan gashi mun ce mana ko mu kira kawunan mu ko Obalti ne ko Nescafe ne, a taƙaice dai mu bakake ne. To amma ya za a yi mu da addini ma ya ce mana, kuma a nan ma sai ka ga bambanci. Wanda ya zo shiga addinin musulunci nan sai ka ga wasu suna masa magana, suna masa gangani, suna magana wanda yake ya saba a cikin al'amura da wasu za ga suna cewa suna al'amuran da yake ya saba shari'a. Ya kamata mutane a gyara kuma a dawo kan hanya, a ji tsoron Allah, a bi abin da Allah ya ce. Abu na uku kuma shine ƙalubale ga wanda Allah ya horewa. Wannan abubuwan duk da ya faɗa haka ne, ya kamata a zo a san cewa yaya ne kuma ana yi fi sabilillah. Akwai wani ya sani wani bai sani ba. A dawon mutum ba a ɗaukan wuka a dabawa cikinsa. Mu ma a cikin al'umara ana samun masu yin ƙoƙari, kuma sai dai abin da za a kira sai dai a kara da kuma shawarwari na forum na wasu kungiyoyi yadda za a faɗaɗa al'amura ɗin falla da kuma rashin sanin wanda suke buƙatar taimako ɗin irin wannan lamari. A addinin musulunci abu ne don haka Allah ya ware zakka. Akwai wal alifatu qulubuhum, wanda yake a cikin dukiyar da Allah ya ba musulma an sa kaso wanda yake wanda ma bai shigo musuluncin ba Allah ya jibta haɗi ba a ba su. Wannan shine ga wanda ba su shigo ma su fahimci haka.
To Allah ya sa mu dace. Lokacin ya cin mana, na ana ta daga mana hannu. Malam Salu Isa Sani Mai Nage, Me za ka karkare da shi?
Na'am.
Kuma kafin nan dai mun saurari wato dan takaitaccen tambihi daga bakin Malam Aliyu Fage, wato ma'aikaci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Na'am. Na'am.
Ya ja hankali, amma dai kusan ɗori ne akan abubuwan da kai ma dai a maganganun da kai ta yi kenan. Me za ka karkare da shi a taƙaice, duba da lokacin ya riga ya cin mana?
To, a ƙarshe ina ƙara gaya wa tunatar da 'yan uwanmu cewa alƙawarin Allah sai ya tabbata. Allah ya alƙawarin sai ya rinjayar da addinin musulunci akan dukkanin addinai. Domin shi musulunci shine wato addinin da Allah ya yarda da shi. Inna dina inda Allahi al-Islam. Kuma wato da kyawun halayenmu da kyawun ɗabi'unmu Allah zai ci gaba da rinjayar da addinin musulunci.
Haka.
Na sha faɗi cewa ta kan hujja musulunci ba a galaba da shi, amma da wasu makirci ko tanadi duk ana iya yi, amma dai da hujja ta ilimi.
Ba a yin galaba da shi, kuma Allah alƙawarin komai daɗewa sai ya taimaki musulunci. Allah ka gyara halayenmu, ka samu zama masu kyawawan.
To insha Allahu a gobe za mu karkare da Malam Mukutar Abdullahi Faragai, wanda dai kamar yadda kuka sani dai shi ma malami ne da yakan shigo cikin wannan shirya ba da gudunmuwa. Sai in ce ai mana afuwa duba da tsawaita wannan sharhi da muka yi, kusan wasu abubuwa ne suka biyo wanda hakan ya kasance. Za mu ɗisa aya a daidai wannan lokaci. Nafisa Ahmad.
Masu sauraro, sai gobe idan Allah ya kai mu.
To a madadin Nafisa Ahmad ɗin da kuma Malam Salu Isa Sani Mai Nage, sai Maryam Ibrahim Zango, a madadin shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu da kuma shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, Mu'az Musa Ibrahim da na shirya shirin da taimakon Buhari Isa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, sai gobe idan Allah ya kai mu.
Abin cikin ta labari ne.